So waɗannan su ne ajandodin Dr. Dauda Lawal guda shidda. Kuma yadda ni zano maka su ɗin nan, ba ɗai bayan ɗaya ya ɗauke su ba. A'a, ya ɗauko su ne ta hiyar kuyar tarikita. Ka san tarikita in ta ɗauko kuya gaba ɗaya ta taho ta tahowa. To ya ɗauko ta hiyar kuyar tarikita. Haka ya ɗauko waɗannan ayyuka, waɗannan ajandoji nashi guda shidda. Kuma zan karanto ma ɗai bayan ɗaya har guda shidda da kuma abubuwan da ya yi a kowace sakta har zuwa yanzu kawo zai ci za mu cika bikin shekara guda a cikin gwamnati.
Masu kallon mu da sauraron mu, a karo na biyu mun karɓi bakuncin His Excellency Honorable Yahaya Yari, mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara fannin siyasa. Kuma za mu tattauna da shi ne tsawon minti 15, inda zai yi mana fashin baki da kuma bayanai da nasarori da wannan gwamnatin ta samu a cikin shekara ɗaya. His Excellency, muna maka murna da cika shekara ɗaya na wannan gwamnatin taku.
Masha Allah.
Sannan kuma muna so kai mana bayani wani irin nasarori ne aka samu a cikin shekara ɗaya.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Basan bayanai da kake nema game da nasarorin wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal, a minti 15 sun yi mana kaɗan, amma dai alhamdulillah za mu iya yi bakin mintunan da ka ɗiba, amma dai da za mu ɗauki duk tsawon yinin da ba zai ishe mu kawo dukkan bayanai da nasarorin da mun ka samu ba. Abu na farko dai, ita wannan gwamnati gwamnati ce mai tsari wadda ta zo da manufa, a manufofi guda shida. Dama babu amfanin ilimi sai aiki da shi. Dr. Dauda Lawal ɗan boko ne, bature ne, komi zai yi zai tsara shi ne kuma zai bi shi ɗaya bayan ɗaya ne har ya ga ya cimma nasarar da yake so ya cimma. Babban ajandar da ya fara faɗa ta farko a cikin gwamnatin shi ita ce tsaro, ta biyu ilimi, ta uku lahiya, ta huɗu noma, ta biyar a humanitarian ko in ce social welfare ko kawo ɗauki ga mutane. Ta shidda ita ce ayyukan raya karkara da birane, wadda ake ce ma infrastructure da turanci. So waɗannan su ne ajandodin Dr. Dauda Lawal guda shidda. Kuma yadda ni zano maka su ɗin nan, ba ɗai bayan ɗaya ya ɗauke su ba. A'a, ya ɗauko su ne ta hiyar kuyar tarikita. Ka san tarikita in ta ɗauko kuya gaba ɗaya ta taho ta tahowa. To ya ɗauko ta hiyar kuyar tarikita. Haka ya ɗauko waɗannan ayyuka, waɗannan ajandoji nashi guda shidda. Kuma zan karanto ma ɗai bayan ɗaya har guda shidda da kuma abubuwan da ya yi a kowace sakta har zuwa yanzu kawo zai za mu cika bikin shekara guda a cikin gwamnati. Dr. Dauda Lawal ya yi ma talakawa alƙawalin cewa da izinin Allah in ya hau gwamnati matsalar tsaro za ta zama tarihi. Alhamdulillah, ya gwada mana haka nan, domin hawanai ya yi mitin da jami'an tsaro na kaki na kowane ɓangare, soja, 'yan sanda, civil defense, 'yan sanda kayan ciki da makamantansu da makamantansu na cikin gida na Zamfara, cewa su yi mai bayani a yaya jiha take, sannan yaya gare ta. Kuma kusan duk sati sai ya yi wannan mitin da su. Daga ƙarshe ya ga dai bari ya zo ya koma ga ainihin su 'yan Zamfarar da kansu domin su zo su tsara kansu da kansu. Ya ƙirƙiro wata hukuma ta a CPG wanda muke ce askarawa da Hausa. Wannan hukuma ya kai ta majalisa, ta yi zama na ɗaya, na biyu, na uku, ta tabbatar da ita ta zama halattattar hukuma a jihar Zamfara, wanda ya sawo mata motoci da babura da bindigogi domin ya ba al'umma ta kariya Ga rayukansu da dukiyoyinsu. To kaga ɓangaren security, Dr. Dauda Lawal ya gwada cewa ya yi wani abu da yaka buƙatar cewa al'umma ta shaidi cewa ya yi haɓasa a harkar security. Bai tsaya nan ba, duk sati sai ya shiga Abuja, baya wurin Chief of Army Staff, baya wurin Chief of Defense Staff, baya wurin National Security Advisor, baya wurin Commander Civil Defense, baya wurin DG na 'yan sanda horin kaya, duk domin ya nemo maslaha, ya samo mahita ga al'umma ta don kare musu rayukansu, dukiyoyinsu. To ta wannan ɓangaren Dr. Dauda Lawal ya yi wani abu sosai na abun a yaba mishi. Ɓangaren tsaro kenan. Ɓangaren ilimi, da dokta ya zo ya isko mutane ilimin Zamfara ya taɓarɓare, har ma kusan shekara 5 ko 6 ba a zauna WAEC, ba a zauna NECO. Wa'anda ma an ka zauna ba a biya ba, ba a ba su ba, an riƙe. Ya zo ya kira wannan hukumar, ya yi zama da ita, ya yi sulhu da ita, suna biyan bashi. WAEC tana biyan bashin biliyan 1 da miliyan 600, NECO tana biyan bashin biliyan 1 da miliyan 400. Ya zauna da su, aka sasanta, aka bari ma aka zauna NECO ɗin, tunda ko da ya zo ɗin ba a yi NECOn ba, amma saboda sulhu aka bari yan ɗaliban Zamfara suka zauna NECO. Wanda WAEC ɗin da ba a saki ba aka sasanta, aka fara cewa to za a saki portal ɗin, ɗalibai su to a takardunsu su shiga da karatunsu. Ya zo isko an ɗauki mutane 400 a jami'a ba a ba su ko kobo ba. Ya biya wannan albashin na jami'a, ya ba su kuɗinsu. Sannan ya isko makarantu lalace, ba boarding, an rufe ma wasu makarantun, wasu yaran ma sun koma gida wai saboda an ce musu babu tsaro. Wanda ka kasawa ce ga gwamnati a ce wai ta kasa samar da tsaro ga ɗalibai ma. To in ka ce ilimi ya mutu, har ka rufe wasu makarantu, ka ce duk a dawo cikin gari a yi karatu, to ya kake son jihar ta zama nan gaba in ku kun mutu, ko da kuke ganin? To ko da ke ilimin ma nasu sun yana alamar tambaya, ba za mu yi waki don an yi wannan ba. So amma dai Dr. Dauda Lawal ya yi wani abu haɓasa sosai akan harkar ilimi, wanda nan take ya ba da kwangilar biliyan 4 da miliyan 300, kuma aka gyara makarantu 280, kama daga primary school zuwa secondary school a jihar Zamfara. Da ya ga abin zai zama irin kamar yana tafiya hawainiya, sai ya yi ce ya sa dokar ta ɓaci ga harkar ilimi, ma'ana ya yi declaring state of emergency ga harkar ilimi domin a tilasta ma duk ɗan talaka ya tafi makaranta. Ya tilasta ma kai ne samar da kujeru da littattafai da kwamfutoci waɗanda na tabbatar mai sauraro ya sun masu sauraro mu ko masu kallon mu sun taɓa ganin inda ya kaddamar da waɗannan kaya a bypass, da kwamfutoci da ma sola sola ga makarantun da wutar lantarki ba ta kaiwa. So ta wannan ɓangaren Dr. Dauda Lawal ya taɓa ɓangaren ilimi, kuma ba nan ya tsaya ba, ba nan ya tsaya ba. Dr. Dauda Lawal, in ka biyo Maru, kai ka san da kanka ka biyo Maru, ko Maru ɗaya ka bi, kana ganin akwai hostel kwararru waɗanda kwano ɗaya ne ya fara tashi ba, amma Matawalle ya bar shi har makaranta ta kware gaba ɗaya ba gyara. So amma ka ji yanzu ka bi Maru ɗin ka gani, yanzu ka shiga Bakura, makarantar Bakura ka gani, yanzu ka shiga makarantar Ƙauren Namoda ka gani, ka je Talata Mafara Jiji ka gani. So duk irin waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda Dr. Dauda Lawal, saboda shi mai ilimi ne, ya san zahin ilimin, shi yasa ya ɗauke shi har ya yi mai ya saka shi ajanda shi ta biyu, kuma ya sa mai dokar ta ɓaci na cewa dole sai ɗan talaka ya samu ilimi a jihar Zamfara. Ɓangaren lafiya, Dr. Dauda Lawal da ya zo ɓangaren lafiya, tun kamin ya shigo ofis ya so wata na'ura da ake ce CT scan, ya kawo a asibitin a Yariman Bakura, ya basuwa a matsayin volunteer, ba da kuɗin gwamnati ba, ya ba da ita kyauta, wanda in ka je asibitin yanzu ka tambaya za su faɗa ma e lalle gwamnati ya kawo wannan. Nan ɗin nan ba da daɗewa ba ya samo mana injimin dialysis guda 9 na wankin ƙoda wanda babu ko guda jihar Zamfara. Ya zo ya gyara asibitin Farida, ya gyara asibitin Ƙauran Namoda, ya gyara asibitin Maradun, ya gyara asibitin Maru, ya gyara asibitin Anka, ya gyara asibitin King Fahad, ya gyara asibitin Nasarawa, da sauransu da sauransu da sauransu. Kuma ya ɗauki cewa a tahi duk ɗaliban da sun ka gama karatun lahiya ba su da aikin yi, a karɓo mai takardunsu domin ya cike gurabun waɗanda aka yi mai sata da su. Ana rubuta mai akwai ma'aikatan lahiya, ana kwashe kuɗin. Da ya zo ya gano babu, sai ce okay, to a tattaro mai 'yan jihar Zamfara suka karatun lahiya domin ya samu musu aiki don su ci gaba da aiki ƙarƙashin a gwamnati ne, su ci gaba da taimakon majinyata. So kaga irin waɗannan abubuwan, in zan ci gaba da ƙirga masu, ba su da iyaka ɓangaren lahiya. Idan ka dawo ɓangaren noma, wanda shine ajanda ta huɗu na Gwamna Lawal, masu kallon mu da sauraron mu shaidu suke, ya zagaya local government 14, ya ba da taki urea da NPK da CAN da magunguna da iraruka da butocin heshi ga matasa domin su yi noman rani da galman noma, domin su yi noman rani su dogara ga kawunansu. Local government 14, kuma kyauta, ba wanda an ka anshi ko kobo ne. To wannan ci gaba da me ya kama? Ba ka iya kwatanta abin da ya kamata, don ba mu taɓa samun haka, ba mu taɓa ganin haka ba tun su da aka yi Zamfara. So kaga Gwamna Lawal ya gwada cewa da gaske yake yi, duk abin da ya haɗi a shi yaka nuni, kamar abin da Bature yake ce ma, he is the man of his words. In ya haɗi magana, yana haɗi yana cikawa. Yanzu magana da nake da kai basan, an sawo taki wanda za a raba manoma na noman damana. Wancan na noman rani ne, an sawo na noman damana wanda za a raba manoma domin su samu sassauci don a samu noma ya inganta a jihar Zamfara. Ta wannan ɓangaren dokta ya yi haɓasa ƙwarai da gaske, kuma an sau iraruwa su ma, an sau magunguna, an sau abin noma na zamani, tunda mutanen Matawalle sun kwashe shanun na noma sun tafi da su. To ya sau na ƙarfa, su zai raba mutane ne domin su samu noman su ya inganta. In ka kalli ɓangaren noma, aƙalla dokta ya taɓa wani abu aƙalla ta wannan ɓangaren, kuma talakawan da za su kalle mu ko suke kallon mu shaida ne akan wannan abun. In muka dawo ɓangaren jinƙai.
To, Honorable, ɓangaren noma, na san ba maza ɗaya ka yin noma ba, har da mata na noma. Ko akwai wani abu da aka yi ma mata wurin wayannan abubuwan?
Ai da an ka ce noma ban, ai wanga ba ne da ni maka ba na jinsi ba ne, ai mata da maza an kawa, ko maza ɗaya an kawa. Wancan malaman da ya yi na kayan ranin maza ɗaya ba, da mata da maza an kawa. Kar ka manta, the same time yana ba da taki, sannan yana ba da dabbobi. Na tuna maka in kamance lokaci guda. Kuma ai duk fannin noma ne.
Eh, gaskiya.
Yawwa, so don haka gwamna kowane ɓangare yana taɓa. Kowane ɓangare yana taɓa. In muka dawo ɓangaren jinƙai,
Shine abu na biyar kenan.
Wanda shine ajanda ta biyar ta mai daraja gwamna. Za ka ga ya ɗauki matasa 1,500 domin ya gyara tunaninsu da tarbiyyarsu, ya hana su shaye-shaye da yawon riƙe adda da gariyo da ihu in an je wurin siyasa, su ci gaba da tsaftace gari da kuma samun musu aikin yi, wanda duk kowane wata yana ana ba su albashi ₦20,000, wanda a wannan a hedikwata ne kawai aka aje su. Kuma ya ba da umarnin kantomomi su ɗauki mutum 300 uku a kowace ƙaramar hukuma domin su ma su rage ma matasa rashin aikin yi kuma su raba su da banga siyasa. Sannan ya zo da shirarruwa daban-daban, kamar yadda ce maka, na jinƙayi, wanda za ka ga ana yin ƙungiyoyi, ana karɓar Detail na mutane na account ɗinsu da BVN da NIN, wanda kawai kana zaune sai dai ka ji an tura ma kuɗi account, ka tafi ka yi sana'a don ka dogara ga kanka. So kaga wannan, ta wannan ɓangaren gwamna ya yi taka rawar gani ƙwarai da gaske, wanda na san wajen mutum 40,000, mace 40,000 ta amfana da tallafin 50,000 50,000. Matasa sun amfana da kimanin 20,000 da tallafin 100,000 100. Dattawa sun amfana da tallafin 150,000 50,000, wanda na san matar gwamna ita kanta ta zagaya zonal ta kaddamar da waɗannan na ɓangaren mata, kuma matan sun ji alert da nake magana da kai. Masu kallon mu sun san haka, ko matarka ko ƙaunarka ko ƴar uwarka, wata za ta baka labarin wannan in ma kana kokonto ne. Duk abin da muka faɗi sai abin da an kai muka faɗi. Ban mu taɓa faɗin cewa jirgi zai tashi cikin sati 2 da shekaru 4 bai tashi ba. A'a, in mun ce jirgi zai tashi, zai tashi. Kuma a jira za mu haɗu da jirgi zai tashi jihar Zamfara, kuma a yi makin kwanakin, kuma za a ga jirgin ya tashi. Don haka mu tarbiyyar da Dauda Lawal ya ba mu shine kar mu faɗi abin da babu, kar mu faɗi abin da ba a yi ba. A'a, mu gaya mutane tsantagarya abin da gwamnati ta take ciki. Allah shi ake so ya yaba. So da dai irin wa'annan makamantan irin wannan abubuwan da na jinƙayi, na san an raba palliatives yanzu haka cikin harka ta jinƙayi. An kawo, za a kawo, za a odo motoci ƙira safa-safa waɗanda za su rinka ɗaukar ɗalibai, wanda abin da ake jira titunan da su irin waɗannan motocin suke za su amfani da shi, su ne ake so a gama. Don in ka da za ka ga hotunan su, kaga motocin na Turai ne, so sun yi ƙasa, kuma titunan ne ake so a gyara musu don a ɗora su. Ɗaliban firamare ko na sakandare ko na jami'a za a rinka ɗaukar su da waɗannan motoci ana kai su makarantu, kuma ana ɗaukar su in sun tashi ana dawowa da su. Domin za a ga wani ɗalibin ya tashi da safe jami'a yake, rashin kuɗin transport kawai sai ya hana mai zuwa jami'a. To amma da wannan tunani na Dr. Lawal, gashi ya kawo irin waɗannan abubuwan da motocin sufuri waɗanda za su rage ma Zamfarawa wahalar kai komansu na zuwa jihohi a cikin gida Najeriya. Sannan Dr. Lawal ba na ya tsaya ba cikin harkoki ne na jinƙai, yana zaƙulo mutane marasa lafiya ana kai su asibitoci ana musu aiki. Na san ya kamata a ce cikin ɓangaren lahiya na yi wannan bayanin. Ya kai mata masu matsalolin harkar yoyon fitsari, ya ware musu wani wuri da ake musu aiki kyauta, ake masu magani kyauta. Ya ɗauko maza masu harkar gwaiwa an kai su ana yanke musu, ana ebe musu kyauta, ana ba su magani kyauta. Duk harkar jinƙai ce wannan. Ya samo likitoci masu harkar idanu wa'anda a asibitin King Fahad ake kaiwa ana cire maka glaucoma, ana gyara ka, ana baka magani, in mai glass ne a baka glass, kuma duka kyauta. Wannan duka aikin jinƙai ne wanda ya kamata a ce an girgiza wa Dr. Dauda Lawal akan wannan. To a taƙaice ban buɗe ban ebo ban kwashe maka duka ba. To mu koma ajandan mu ta shida, ɓangaren raya birane, urban renewal da kuma infrastructure ko infrastructure urban renewal. Yawa, idan ka shiga garin Gusau.
Honorable, kafin ka shiga garin Gusau, ina da tambayar da nake so in yi. Akwai 'yan a ce 'yan adawa za a ce ko kuma masu jan abin ga sun yi ƙorafi kan cewa kamar ita Gusau ce kawai ake yin gyara. Ko akwai wani abu da za ka haɗa da shi?
Ka yi sauri.
Ka tashe mu gabaki ɗaya.
Ka yi sauri ɗan jarida. Ai da na ce maka garin Gusau, ina so in fara da garin Gusau, saboda ko ɗan adawa zai faɗi Gusau ko kai ya faɗi Gusau, Gusau ita ce headquarter jihar Zamfara, ita ce center of governance. Duk wanda zai mu'amala da jihar Zamfara, garin Gusau yake zuwa ya mu'amala da ita. Turawa ne, ƙabilu ne na ƙasashen Afirka. Kamar yadda Allah ya albarkace mu da ma'adanai, Allah ya albarkace mu da zinari da tagulla da sauran ma'adanai da muke da su, wanda duk Najeriya ɓangaren tattalin arziki na ɓangaren ma'adanai Zamfara ce a ta ɗai, ita ce a ta biyu duk Afirka. Wanda wannan jihar tana buƙatar abin da ake yi a garin Gusau yanzu, don bature yana son ya shigo gari ya tabbatar da cewa eh, wannan garin da ya shigo gari ne. Shi ya sa Dr. Dauda Lawal, domin ai shi kamar na faɗa farko, mutum ne wanda yana da taste, ya zauna cikin turawan, ya san mi suka so. Don haka shi yasa ya ga bari ya fara gyara headquarter garin tukunna, a fara mu'amala da waɗanda ake so a yi mu'amala da su domin su kama Zamfara ci gaba. Saboda duk garin da bako bai zuwa, ai bai ci gaba. Abin da ya sa muka zama cima baya shine ba mai tasowa ya zo inda muke, sai dai mun jira kawai allocation daga federal an kawo, a zauna a rabe, a wace, a tashi. Shi kuma a'a, yana son bayan allocation din baki su taho, su zo da alherai don a ƙara a an da al'ummar jihar Zamfara. Kuma yanzu ka je ki ana faɗan garin Gusau, garin Gusau. Da gwamnatocin da suka fara tun 99 zuwa yau sun yi ma Gusau irin wannan aikin, da yanzu ba wata local government zai je yi shi ba. To kuma sai a ce ba za a fara da ita Gusau matsayinta na capital ba, kuma me za a ce? Mu yi mu faɗa mu kanmu gaskiya, ɗan jarida, mu yi magana ta daidai wadda al'umma ta iya fahimta. Yanzu yadda kowa shigo garin Gusau inda aka fara gama ayyukan nan, ya tabbatar da cewa yanzu Gusau take babban birnin jiha. Ya tabbatar da cewa yanzu garin Gusau yanzu ake transforming din shi, ba inda an ka baro ba. So wannan aikin in an ka gama da garin Gusau, babu abin da za a yi Gusau, to ba dole sai a tasan ma Ƙaura ba, ba dole za a tasan ma Mahara ba, ba dole za a tasan ma Bungudu ba, ko a Tsahe, ko a tasan ma Gumi, Anka, Bukkuyum, Maradun, Maru, Shinkafi, Birnin Magaji and others. To ai idan za ka farawa ba kwasan karan mahaukaciya za ka yi aikin ba. Wanda yanzu da kake ma wannan magana, muna da kilomita 1,500 waɗanda za su shiga karkara tsakankanin ƙananan hukumomi zuwa mazaɓinsu. Gwamna yana da wannan. Ba shi yasa ya budget ɗin shi wanda ake ganin kamar mun yi budget na irin na rashin hankali ba. No, mai hankali ne, ya san abin da ya kai. Duk abin da zaka ɗauko in baya cikin budget sai ka ga shirme ne kake yi. Shi yasa ya budget ɗin shi biliyan 423, don ya san yana da irin waɗanda ayyukan zube waɗanda ya kason yi. So ina gaya ma ɗan jarida, mai daraja gwamna zai yi ma Zamfara gyara irin wanda aka ce ma gyara, wanda birninta da karkararta za a yi shawar shigowa. Babban abin da muka nema ga al'umma shine su taimake shi da addu'a. Yanzu na ce maka garin Gusau a infrastructure, yanzu akwai Furfuru Kwaikwai, an ba da gyaran titinta, wanda akwai titin da zai tashi daga junction na Furfuri zuwa ga Kare Kai. Akwai titin da zai tashi daga Lambar Bakura ya shiga Damri, ya hita Ɗauko, ya bulle ya shiga har Nasarawa, ya hita da Nasarawa ya shiga Bukkuyum, da Bukkuyum ya shiga Birnin Tudu, da Birnin Tudu ya bulle Gumi. Yana cikin budget ɗinmu, kuma gwamna na nan da ƙudurin yi ne. Yanzu ya ba da aiki daga junction na Gusau Hotel zuwa Ɗan Sadau. Yanzu nake magana ga kai, ana nan ana preparation na kawo kayan aiki da za a fara waɗannan ayyukan. To nan garin Gusau ne, wancan na bayar na faɗi garin Gusau ne, Furfuru Kwaikwai garin Gusau ne. Ya ba da aikin asibitin Shinkafi a ci gaba da aikinta, wadda mai daraja tsohon gwamna Mahmud Ali Shinkafi ya yi. Sannan makarantar Bafarawa yana nan ya saye ta, kuma za a gyara a mai da ita faculty na lahiya, wanda za a karantar da lahiya, ɗalibai su yi practice ɗinsu a cikin wannan asibitin ta Shinkafi. Wani reshe ne daga jami'ar jihar Zamfara. So mai daraja gwamna mutum ne wanda ya san abin da yake, wanda yana da abin haɗi. To yanzu wanda ya shekara guda biyu ya kawo wanga ci gaban da na zano, wanda akwai abin da ni kai na ban haɗi ɗin ba. Kila za ku hira da wani zai faɗi abin da ni ma ban haɗi ɗin ba, shi ma yana nashi wani abu bayan wanda na haɗi cikin shekara guda.
Wanda da mun samu abu guda da na hudi cikin shekara guda, abu guda cikin wa'annan jero, cikin ɗaruruwa da na jero maka, da mun samu abu guda da gwamnatin Matawalle ta yi irin kwatankwacin wanda Dauda Lawal ya yi, to da mun ɓacin ta. To amma abu guda cikin ɗaruruwan da na zano maka Matawalle bai yi ba shekara 4, ba a ƙaddamar ba, wanda an ga kira ya ƙaddamar da ko da 1 kilomita wanda gwamnati ta gama. To kamar wani haɗi cewa a bari a gani ayyukan da za mu ƙaddamar cikin shekara guda, wanda gani ne ba ji ba. Kamar da Bahaushe ya ce, gani ya kori ji. Don haka abin da muke fata shine muna roƙon Allah da ya ba Dr. Dauda Lawal lafiya da ƙarfin gudanarwa, kuma ya ƙara mishi basira ta ita kanta gudanarwa ɗin. Kuma muna kira ga ku al'umma da ku ci gaba da yi ma shugabanku addu'a, domin addu'ar mabiyi akan shugaba ne karɓaɓɓa ce. Allah ta'ala ya sa mu gama lafiya kuma mu ɗora zangonmu na biyu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin wanda ya taimaka wannan shirin ya zo, wato Mubarak Kalla cameraman, sai ni jagoran shirin Bello Hassani nake cewa sai wani lokaci. Honorable, muna godiya.